Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana ɗan takarar jam'iyyar APC, Sanata Monday Okpebholo, a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Edo da aka gudanar a ranar Asabar. Jami'in kula da zaɓen, Farfesa Faruk Adamu Kuta, mataimakin shugaban Jami'ar Fasaha ta Tarayya, ya bayyana Okpebholo a matsayin wanda ya lashe zaɓen a hukumance. Wannan dai ya zo ne a daidai lokacin da sakamakon dukkanin ƙananan hukumomin jihar 18 da ke jihar ya nuna cewa Okpebholo ya lashe ƙananan hukumomi 11, inda ya doke 'yan takarar jam'iyyar PDP Asue Ighodalo da Olumide Akpata na jam'iyyar Labour. Okpebholo ya samu ƙuri'u 291,667, inda ya doke Ighodalo da Akpata da ƙuri'u 247,274 da ƙuri'u 18,737 bi da bi. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan na jihar Edo, Okpebholo, zai karɓi ragamar mulki daga hannun Godwin Obaseki mai barin gado a gidan gwamnati na Osadebe da ke jihar Edo. A jawabinsa bayan nasarar da ya samu, zaɓaɓɓen gwamnan Okpebholo ya ce zai ci gaba daga inda tsohon gwamnan jihar Adams Oshiomhole ya tsaya.